Ordinary President. Uwa uba goyon marayu da kuma masu uban ma shine ubansu. Gaskiya na yi farin ciki sosai sosai. Ina ƙara miƙa godiyata ga wannan gida mai albarka. Tun da nake wata 11 da faruwar wannan abin, ban taɓa samun farin ciki ba a cikin wannan kes irin na daga ranar da ran Alhamis yau kenan sati da na kawo wannan ƙorafi aka saurare ni a wannan gida mai albarka, aka faranta min raina, har yau nake cikin farin ciki a cikin wannan kes. Kafin ma na je, tun daga ranar da aka kira su zuwa kwana 3 kafin na je ma can Biddan area command ɗin.
Ran da aka kira su 'yan sandan?
Tun ranar da aka kira su da washe gari duk wanda yake cikin kes ɗin sai da aka tattara shi a nan area command da Bidda. Kafin na je Bidda ranar kwana na 4 yau da zuwa. Kafin na je duk abin da za a yi a cikin kes ɗin an riga an gama. Har shi kansa area command ɗin na Biddan da shi ake fafutukar yadda za a ga kes ɗin nan an samo solution ɗin wannan kes ɗin. Haka shi wanda yake kes ɗin ya ba da goyon baya sosai 100% wanda ban ma san shi a cikin kes ɗin ba, duk an je an tattaro su an kamo su, suna nan gurfane a area command na Bidda, wasu daga ciki ma suna nan prison an kai su. Kamar shi baba da ya fara makarkyara, Abu Kasimu kenan da ya fito daga Katsina, yana nan a prison yanzu haka.
Baba dai.
Baba yana prison.
Ya dai je ɗin kenan.
Su police ɗin su suka tura masa kuɗi ma Katsina da ya ce bai da kuɗin mota ya je Biddan. Daga Biddan da aka gama wannan aka fara zuwa aka ajiye shi a nan a prison, yana nan prison yau kwanansa 3 a prison. Kuma area command ya ce sati 2 ya ba su duka wanda suke sauran suke cikin kes ɗin. Daga nan zuwa sati 2 ya tabbatar ya ji sakamako a cikin wannan kes da yake tafi.
Alhamdulillah.
Kuma gaskiya na ga karramawa sosai wanda ba a taɓa karrama ni irin wannan da na je can ɗin ba gaskiya.
Allah.
Wallahi. Dan da ni ina ɗan ɗari ɗari ma, amma da na je sai na ga fa har wani fankawa nake. Gaskiya na ga capacity na babanmu sosai wallahi na ga.
Allah.
Allah.
Kun ga Ustaz ya san capacity. Ustaz ya san capacity.
Ya ishe shi.
Yallaɓai. Ka ji daɗi.
Kai, ai farin ciki ma har yanzu gaskiya ina cikin sa wallahi sosai sosai.
Kun gani amfanin idan aka zalunci mutum ya kawo kuka inda ya san cewa za a iya ƙwatan mai haƙƙin shi a saurare shi kenan. Wani ko baka mai komai ba in ka saurare shi ka kwantar mai da hankali ka ce ya yi haƙuri. Wani abu ne ko kuma ka nuna mai cewa in ka bincika ka ga cewa ƙwarai an zalunci wani. Sai ka nuna mai wasu hanyoyi da zai yi haƙuri kuma ka nuna mai cewa haƙƙin shi zai fito tunda kai kana da hanyoyin duk da za ka bi wurin ganin cewa an bi ma wannan mutumin haƙƙin shi. In ka bi ba laifi ba ne. Aikin da dama ka ce za ka yi kenan, ka ƙwato haƙƙin al'umma, ka kare rayukansu kuma ka kare dukiyoyinsu da kuma ƙasarka baki ɗaya. To ba ka buƙatan wani ya gaya maka abin da za ka yi kenan. Lokacin da ka zo nan, nawa ka bamu?
Na'am. Ai ko naira ɗaya.
Ba ka bamu ba.
Ba wanda na biyo ko naira ɗaya.
Nawa muka yi da kai idan an anso maka kuɗinka daga hannun mutanen nan za ka bamu?
Ko naira ɗaya ba a yi da ni ba, ba wanda muka yi da shi a cikin wannan faɗin wannan gida mai albarka. Babu.
Kuma aka maka.
Aka mun kuma.
Wanda da wata nawa aka ma share ka ko
Wata 11, wata 11 tun November last year.
ba maganan ƙorafin.
Babu komai.
Kuma yanzu da ka je police station ɗin ma har da wanda kai baka san shi ba a cikin kes ɗin ma ka je ka ga an kamo shi.
A cikin kes ɗin Na gan su duka.
Ya labarin mai POS?
Wai, ai su ma suna cikin wanda za su tafi prison in dai basu daga nan zuwa wannan in basu yi abin da ya kamata ba.
Su ma hukumar 'yan sanda ku tafa musu sun yi ƙoƙari.
Kuma su ma hukumar 'yan sanda ba su wannan ba, sun ce kuskure aka samu.
Na'am.
Amma yanzu fa gaskiya aikin da suke yi, ni kaina na shaida ana aiki gaskiya a wurin nan akan.
To ku tafa musu.
Eh.
Ka ce area command ne Na Bidda.
Na Bidda ba? Eh.
'Yan sandan da ke Area Command na Bida, ku tafa musu. Gaba ɗayansu Allah ya shi musu albarka.
Amin.
Wanda kuma bara gurbi ne a cikinsu wanda ba su son ganin zaman lafiya, Allah ya fitar da su daga gurin.
Amin.
Su kuma wa'inda suke son ƙwato haƙƙoƙin al'umma, Allah ya ƙara musu girma da ɗaukaka ya kuma kare su.
Amin.
Eh, shi ma DPO Allah ya saka mai, ku tafa mishi.
Kuma sun ƙara magana ma kan shi baban ordinary president, sun ce irinsu muna so Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana irinsu a faɗin arewacin Najeriya da dukkan Najeriya gabaki ɗaya.
Amin summa.
Eh.
Amin, amin. To ka aje abin magana ka je ka zauna.
To ina ƙara godiya da babanmu ordinary president, Allah ya saka masa da alkhairi, dukkanin masu biyansa da shari, Allah ya mayar musu sharrin su zuwa gare su.
Amin.
Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa.
Amin.
Da dukkanin wanda yake cikin wannan gida, shi ma kowaye a cikin wannan gida mai albarka, Allah ya ƙara masa girma da karama.
Amin.
Eh, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu sauran sai dai mu ce muna ji, muna gani, muna kuma sauraro.
Alhamdulillah.
Ka aje abin magana ka je ka zauna in za a gyara.
Assalamu alaikum.
In za a gyara. Muna da.